Scene 53, camera 1 MS, camera 2 C on Hajiya Sadiya.
We are on set.
Sanadinki ne. Sanadinki ne. Sanadinki ne.
Sanadinki ne. Sanadinki ne.
Ta riƙa shi. Biyo bayan rahoton da suka cika kafofin sada zumunta akan rigima tsakanin jarumi Ali Nuhu da Hannatu Bashir, wanda rahotanni suka bayyana cewa zai maka ta a kotu biyo bayan bata masa rai da ta yi akan wasu kalamai da ta tura masa ta saƙon test. Sai dai a rahoton da muke tabar su a yanzu, an so jin ta bakin jarumi Ali Nuhu, amma hakan ya ci tura akan wannan al'amari da yake faruwa. Amma dai an yi nasarar samun cikakken bayani daga bakin Hannatu, yadda ta bayyana cikakken abin da ya faru da har zai maka ta a kotu akan wannan lamari. Fim ɗin A Sanadinki Ne shine shirin fim ɗin da jaruma Hannatu Bashir ta gayyaci jarumi Ali Nuhu ya kasance ya fito a matsayin jarumi a cikin fim ɗin, biyo bayan yarjejeniyar da suka yi akan zai yi mata aikin, wanda kuma daga baya ya saba. Ga dai cikakken bayani akan wannan al'amari kamar yadda 'yan jarida suka yi hira da shi da kuma ita Hannatu Bashir, yadda suka ji cikakken bayani daga bakin su akan wannan al'amari da ya cika kafafen sada zumunta.
Jarumin nan na masana'antar Kannywood, wato Ali Nuhu, ya maka producer Hannatu Bashir a gaban kotu kan zargin ta ci masa mutunci da maganganu da ta turo masa a saƙon karta kwana. Salima Muhammad Ali Nuhu da ke ofishin ML Ibrahim and Co. Ta miƙa ƙarar a gaban kotun majistare da ke lamba 58 a unguwar Nomansland da ke jihar Kano. Rahotanni dai sun bayyana cewa Ali Nuhu ya kai ƙarar ta ne saboda hargitsi da suka samu a wani aikin fim ɗin na Hannatu Bashir, wanda bai samu damar zuwa ba a ranar da aka yi da shi cewa zai yi aikin ne a ranar 10 ga watan Oktoba na shekarar 2022, amma sai aka samu akasi ya yi tafiya. Sai dai a ƙarar da jarumin ya shigar, ya ce shi bai yi wata yarjejeniya a rubuce da Hannatu ba, kuma ba shi da wata hurɗar kasuwanci da ita wanda zai sa ta tura masa saƙo mai ɗauke da baƙaƙen maganganu domin yunƙurin zubar masa da kima. Da jarumin ya shigar, ya ce shi bai yi wata yarjejeniya a rubuce da Hannatu Bashir ba, kuma ba shi da wata hurɗar kasuwanci da ita wanda zai sa ta tura masa saƙo mai ɗauke da baƙaƙen maganganu domin yunƙurin zubar masa da kima da mutunci. Inda muka tuntuɓi jarumi Ali Nuhu ta wayan tarho, bai yi dogon magana ba sai ya ce.
Ba shi ne babu wani ɗan jarida da zan yi da hira shi akan wannan magana because professional issue ne wanda ya shafi sana'ata. Da Allah ba ruwanka da wannan magana.
To sai dai wannan akasin da aka samu ya matuƙar ɓata wa Hannatu Bashir, wacce ta tura masa cewa ba ta buƙatar aikin nasa. Inda Legend FM da ke Daura ta jihar Katsina ba mu yi ƙasa a gwiwa ba sai muka tuntuɓi Hannatu Bashir ɗin domin jin ta bakinta.
Zane fim suka yi magana da Alolo akan fim ɗina. Last month kuma aka zo ce na aiki, aka daga aka mai da shi wannan watan. Da kanshi ya sa 10 ga wata. Sunan fim ɗin Sanadinki Ne. So da muka yi magana Sanadinki Ne za mu yi shi last month, Allah bai yi ba, ya ce yana aiki a bar shi zuwa wannan watan, muka bar shi zuwa wannan watan. Ya sa da kanshi 10 ga wata. Bayan ya saka biya ina ƙara tambaya lallai yana nan. Ina tambaya ne ba don wani abu ba, idan baya nan kaga idan ya ce mana baya nan, wala Allah muna da menene solution ɗin da za mu iya canzawa, ko mu jira shi ko mu ƙara haƙura da shi. So bai ce mana baya nan ba har ana sura kwana 3 na tambaya ya ce wa Alola yana nan. Ana gobe aiki na tambaya ya ce eh baya nan amma zai dawo gobe ran da za a fara aikin. Na ce to ba damuwa, an ka dawo gobe ran da za a fara aikin sai mu yi washe gari ma mu baka ka huta kar mu matsa maka. Yace ba damuwa. To kuma still ran da ya ce zai dawo din bai dawo ba, shine ranar Litinin. Ranar Litinin bayan mun yi ɓangaren da babu shi muka tashi muka aka ƙara kiran shi wurin 11 dare, na ce Alola kira shawa ya ka ga mai gobe fito mana ƙarfe 11. Bayan Alola ya kira shi ƙarfe 11 da wani sai Talata zai dawo, kuma ya dawo Talata shi ba zai iya yin aiki ba sai dai a ƙara matsarwa. To daga lokacin da ka fito fim wallahi in ka zauna na awa ɗaya asara kake yi. Kan mun san masana'antar Kannywood yanzu ba wata masana'anta bace wadda take ja fim yanzu ba ja yake ba. Zai fim yanzu a Kannywood zai ne dan yana kishinta, ba yi zai ba ne dan zai samu riba ta a yanzu.
Idan aka kira sulhu misali, za ki iya zuwa aje a zauna a sulhun taku?
Sulu ai alkhairi ne, babu wanda baya son sulu. To shi kanshi ko da ya ce da kan shari'a ta mece ce, to me ne mishi? Ga dai abin da ne mishi dai wani abu ne a fili a chatin. Na ce na cire ka a fim dina, laifi ne dama. Sa jarumi a fim yaki zuwa ya baka feluwa, laifi ne in ka cire shi.
Ya kika ji yanayin lokacin da kika samu wannan takarda na kaiwa kotu?
To ai ya fa za ka ji wani abu ne wanda ai kowane bawa a rayuwa akwai dama abubuwan da suka zo kawai za ka ɗauka jarabawa ce, ba wani abu ba ne tunda kuma sannan duk mutumin da ya kai ka kotu bisa kayan mai da gare shi hankalinka zai tashi. To mutumin da baka yi wa komai bai kai ka kotu, me yasa hankalinka zai tashi?
Ali Nuhun ya ce a cikin rubutun da kika tura mai akwai rashin kunya a ciki.
Eh to ai akwai rashin kunya, mutane duniya za ta yi kamata shaida. Ai ga wani abu ne wanda na ba da rubutun gashi nan kowa ya gani. Me ce rashin kunya magana ta idan na yi ta? Me ce wata abu da na yi don cin zarafin shi a cikin magana ta? Ai ba wani abu ne wanda ya ɓoye ni da shi. Allah ya sa ma ba waya bace balle a ce na faɗa ne. Allah ya taimake ni ya sa rubutu ne.
Wanda suka haka duniya su za su ba da shaida ko kuma su za su faɗi menene a cikin wannan ne rashin kunya ko
Kuka rubuta ne na yarjejeniyar cewa za a yi fim ɗin da kuma maganar kuɗi?
Babu takarda, sannan ba ni ba, shi ka tambaye shi. Yanzu a 2022 muke, daga farkon shekara, yanzu shekara ta zo ƙarshe, ya kawo maka agreement wanda ya yi da wani ɗan Kano zai mai fim guda ɗaya. Ba ma yi. Mun san ka'ida da ma kamata mu dinga yin shi a rubuce, ba ma yi, a baki muke yi. Mu yi waya da jarumi, ina da fim, ka bashi script ya karanta, in labari ya mai ku saka ranar da za ku yi aiki, ku fito ku yi aiki, ka biya shi. Wannan abu ne wanda muke yin shi a Kano. Ba mu damu da yin takarda ba saboda muna kallon kanmu mun zama ɗaya. Ban kalli wannan abin da ya zama a ce na bashi takarda ba saboda dama ma yi. Kuma ba yanzu na fara kiran shi ba, na sha kiran shi mai zo ya kuma ba mu yi takardar ba. Wannan ne aka san cewa
To ko kuɗin da kika bashi shi ma ba babu wani rubutu da aka yi na?
Ni da ma ban bashi kuɗi ba. Ba a gana muka in zo min aiki dama sun zan bashi kuɗi, tunda na san shi ni bai taɓa min aiki kyauta ba. Babu wani abu wanda ya taɓa yi min a duniya ban biya shi ba. Ban taɓa zuwa na nemi alfarman shi don Allah taimaka min ka yi min fim kyauta ba zan biya ba, ban taɓa ba. Duk abin da ya min a duniya biyan shi nake in dai na kira shi aiki, tunda ba wannan ne karo na farko da na taɓa kiran shi aiki ba.
Salima Muhammad Sabo, wacce ita ce lauyan jarumi Ali Nuhu da ke Oko, mun tuntuɓe ta game da ƙarar da suka shigar da kuma matakan da za su bi.
Ya ce ta yi tarnishing image ɗin shi, sannan tana mishi barazana. Sannan kuma ta yi maganan contract tsakanin su, amma shi bai wani signing any contract ko agreement tsakanin su ba.
Yanzu ke ce kenan zaki zama a matsayin lauyansa a ranar zaman kotun kenan?
Eh.
To me fatan ku a ƙarshen wannan shari'a idan an shiga?
Si sulhu.
Za ku yi ƙoƙarin ganin cewa an zauna sulhun kenan?
Eh, gaskiya, saboda abin da bai kamata ba ne ba, ka gane? Suna guri ɗaya kuma shine gaba da ita. Kawai dai fatan mu ai sulhu.
Sai dai mutane kamar wasu ana ta ganin cewa to kila a cikin rubutun babu wani barazana, kila ko kawai tari ne ya tada amai.
Ni har yanzu ba mu zauna da shi ba sai gobe. To da alama tuntuni suna having issues. To shi kuma ya gaji da issues ɗin, kila shine wannan yanayin da suka shiga ya ƙara taso da na baya.
Tuni dai kotu ta aike wa jaruma kuma furodusa sammaci mai kwanan watan 11 ga watan Oktoba na shekarar 2022, kuma ana buƙatar ta gurfana a ranar 18 ga watan Oktoba domin kare kanta. To Allah dai ya kyauta ya kuma kawo maslaha domin a yi sulhu. Ƙarshen rahoton kenan. Legend FM Daura daga Katsina.
Wai kawai da daddare wai fito lala mu je mu siyo naman nan da ce kai.
Ka san me ne masa? Wani kiran sallah muka ji daga can nesa, na ce ma ai wallahi Allah ya ki aka fara. Ai Allah da hada ake ci.
Ne tsuru tsuru. Ai ka duba an gaya ma Allah na ɗauka da abin da kake faɗa ba wasa ne wallahi.
Camera 1 MS, camera 2 su Alhaji Sadiya.
We are on set.
Sanadinki ne. Sanadinki ne. Sanadinki ne.
Sanadinki ne. Sanadinki ne. Day one. Day one. Day one.
Day one.
On set, sanadinki ne day one.
To Allah kyauta. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashen na tsokaci akan wannan rahoto. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a kodayaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.